Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 16 ga Yunin 2015, samari suka yi dafifi a Radio Freedom da ke Kano domin takarar neman auren wata budurwa da ta sa gasar neman miji. Budurwar mai suna Zainab Abdulmalik mai laƙabin Taibat ta yi alƙawarin baiwa wanda ya ci gasar aurenta gida da mota samfurin Honda Anaconda. Ta kuma ce ita da kanta za ta biya wa saurayin sadaki. Taibat ta shaida shirin Inda Ranka na Freedom Radio cewa tana son yin auren huce takaici ne bayan da saurayinta ya yaudare ta. Ta ce ta kashe wa saurayin kusan naira miliyan 5, amma duk da haka ya watsar da ita. Gashi kuma ta riga ta kammala sayan kayan ɗaki da kayan kicin da duk wani tanadi na amarya. Tun cikin daren da aka saki wannan tattaunawar a shirin Inda Ranka, sai Freedom Radio ta fara karɓar wayar 'yan takara. Ma'aikatan tashar kuwa, musamman ma Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya gabatar da shirin a daren, sai da suka kashe wayoyinsu. Washe gari tun da sassafe samari suka yi wa Freedom Radio da ke unguwar Sharaɗa tsinke. Dandazon samarin da suka ƙure kwalliya suka yi riras tun daga kwanar Freedom har zuwa harabar gidan. Wasu kuma da ke jin kunyar a gansu cikin 'yan takara sai suka sunƙo hotunansu suka miƙa teburin Inda Ranka domin ta zaɓa ta darje. Sai dai kuma inda gizon yake saƙar, lokacin da gimbiyar ta tashi bayyana sai ga ta ta dira a daidaita sahu. Wannan ya jefa shakku cikin zukatan masu takarar auren jari. Duk da haka dai ta kama wani farin matashi dogo, ta ɗaga hannunsa ta ce shi ta zaɓa. Nan take kuwa ta zira shi cikin adaidaita sahu suka yi gaba. Wannan bazatan da ta yi ya sa ma'aikatan sashen Inda Ranka na Freedom Radio suka bi bahasi domin tattaunawa da ita. Ko da suka isa yankin kwarin Yarabawa da ke unguwar Dausayi a cikin birnin Kano, sai labari ya sha bamban. A nan suka gano cewa Taiba dai talaka ce tilis, kuma tallan burodi ma take yi a kasuwar Kurmi. Bugu da ƙari kuma baiwar Allahn har da ɗan taɓin hankali gare ta. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.